الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyar yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka shirya shi musamman don a farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Haka kuma shiri ne wanda ake iya kawo muku ta fuskoki daban-daban. Wani lokaci za a zo muku da manyan matasa, wani lokaci za a zo muku da madaidaita, wani lokaci kuma za a zo da yara ƙanana. Alhamdulillah, masha Allah, yau muna tare da yara, zan ce ƙanana ko manya ne?
Manya ne.
Yara ƙanana manyan gobe, insha Allah, inda za mu tattauna da su ko kuma za mu karanta a cikin littafinmu na Adabu Tiflil Muslim, inda za mu karanta ladubban cin abinci. Amma kafin mu fara, zan so kowanne daga cikinsu su gabatar da kansu. Zan fara ta hannun dama na. Malam, bismillah. Zan so ka gaya mana sunanka. Hello? Gaya mana sunanka.
Ahmad Ibrahim Wali.
Masha Allah, ya ce Ahmad Ibrahim Wali. Masha Allah. To Malam Ahmad, muna farin cikin kasancewa tare da kai. Kai ma haka? Kana farin cikin kasancewa tare da mu? To masha Allah. Kai fa?
Ibrahim Ibrahim Magaji.
Ibrahim Ibrahim Magaji. To Malam Ibrahim, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. To Malam Abdulwahab, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan koma ɓangaren hannun haguna, inda mata ne ta wannan ɓangaren. Zan so su ma kowacce daga cikinsu ta gaya mana sunanta. Malama, bismillah.
Sunana Hauwa'u Shamsuddin Muktar.
Masha Allah, Malama Hauwa'u, muna farin cikin kasancewa tare da ke. Ke fa?
Sunana Asma'u Umar Abbas.
Asma'u Umar Abbas. To Malama Asma'u, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Ismi Hamdiya Ibrahim Wali.
Masha Allah, Malama Hamdiya Ibrahim Wali, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Aisha Kabir.
To Malama Aisha, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke. Kuma haka wayanda kuke kallon mu a gida, tabbas muna farin cikin kasancewa tare da ku. Allah ya sa abin da za mu karanta ya amfane mu gabaki ɗayan mu. Muka ce me za mu karanta yau?
Ladubban cin
abinci.
Masha Allah, muka ce za mu karanta ladubban cin abinci ko? Dukkan mu kowa yana cin abinci. Akwai wanda baya cin abinci?
A.
Ai, Malam Ahmad, kana cin abinci? Kana cin abinci? Kullum? Yau ka ci? Haba, jiya ma ka ci ko? To, bari mu karanta abubuwan da ya kamata mu ringa yi in za mu ci abinci ko?
Eh.
Akwai abubuwan da ya kamata mu ringa yi kafin mu ci abinci. Ko? Aha, kamar su me, su me, su me? Malam Ahmad, gaya mana me ya kamata a yi kafin a ci abinci.
Abinci.
Kafin a ci abinci me ya kamata a yi?
A ci.
A ci abinci ko? To shi kam kafin a ci abinci a ci abinci. Bari mu ga Malam Ibrahim, me za ka ce mana?
Bismillah.
A yi bismillah kafin a fara cin abinci. Malam Abdulwahab. Kai ma bismillah? To bari mu koma ɓangaren mata.
A wanke hannu.
A wanke hannu kafin a ci abinci. Sai kuma me? Malama Hauwa ta ce a wanke hannu. Asma'u fa?
Yi addu'a kafin a fara cin abinci.
A yi addu'a kafin a fara cin abinci. Hamdiya, me kike yi kafin ki ci abinci?
Bismillah.
Ita ma bismillah take.
Kai girki.
Ka yi girki? Ta ce ka yi girki kafin ka ci abinci. To bari mu karanta. Aka ce kafin ka ci abinci, adabu ta'am ko? Aka ce inwi an ta'kula likai tataqawwa ala ibadatillah. Number one, in za ka ci abinci, ka sa niyya a cikin zuciyanka cewa zan ci abincin nan ne don me? Don in samu ƙarfi, don in zama energized, don in samu energy.
Saboda in iya tsayawa in yi sallah, saboda in iya tsaya in iya zama in karanta Alƙur'ani, saboda in samu ƙarfi in taimaka wa mutane a waje. Mun gane? Idan za ka ci abinci dai ka sa niyya shi ma ya zama kamar ibada. Kamar yadda kake sallah, kamar yadda kake azumi, kamar yadda kake komi don ka samu lada, to shi ma ka sa a ranka wai za ka ci abinci ne don me? Don ka samu ƙarfi ka yi wa Allah bai ka yi wa Allah yauwa, don ka samu ƙarfin ƙira'an Qur'ani, ka iya rera shi mai kyau ko? To masha Allah, aka ce number one, ka ci abinci don ka samu ƙarfi saboda ka yi mai
Kai sallah, kai
Ka zo kana kasala a cikin sallah, kana sallah kana jin weakness, kana jin kaman kar in yi sallan nan na gaji irin haka. Amma in ka ci abinci kana da ƙarfi, to ba za ka ji wannan gajiyan ba ko? Sai aka ce ala ibadatillahi wa ta'atihi, dan ka yi ibada ma Allah kuma ka yi wa Allah biyayya. Fa innaka in nawaita zalika akhafta hasanat. Idan har kafin ka ci abinci kai niyyan wannan, to za ka samu lada. Mun gane? Insha Allah. Yanzu in ni zan ci abinci na zo kawai na sa abinci a gaba, ban yi niyyar zan ci abinci don in samu ƙarfi in yi wa Allah ibada ba. Sai kuma Malama Hamdiya, ita kuma da za ta ci abinci sai ta sa niyya a ranta. Ko bata faɗa a baki ba, ta sa niyya a rai, ta ce ni yanzu abincin nan da zan ci, a cikin zuciyarta fa. Ta ce zan ci abinci ne saboda in samu ƙarfi, saboda in yi wa Allah bauta, in yi wa Allah ɗa'a. To waye zai samu lada, da ni da ita?
Ita.
Ita za ta samu lada ko? Saboda me yasa? Saboda ita ta yi niyya za ta ci a matsayin ibada ko?
Ta yi niyya za ta ci
Ni kuma ban yi niyya ba, ita tana da lada, ni kuma bani da shi. Ko?
Eh.
Aka ce akhadta hasanat ala kulli ta'amin ta'kuluhu. Idan kai haka, to duk wani abincin da zaka ci zaka samu lada a kai. Duk loman da kai zaka Allah zai rubuta maka
Lada.
Lada.
Mala'iku za su rubuta maka lada. Mun gane?
Eh.
To abu na gaba kuma shine bayan kayi niyya, abu na gaba shine aka ce irsil yadayka qabla al-akl. Ka wanke hannunka
Kafin ka ci abinci.
Ko? Aka ce irsil yadayka qabla al-akl. Ka wanke hannunka
Kafin ka ci abinci.
Aka ce khassatan idza kanat muttasikha. Musamman idan hannunka da datti. Ka je ka yi wasan ƙwallo a waje, kin je kin yi wasan ƙasa a waje, ka hau keke, ka je ka yi taɓe-taɓe.
Ko laka.
To kafin ka zo ka ci abinci, Hannunka.
Ka je ka wanke hannu.
Ko Ahmad, me za ka yi?
In ka wanke hannu.
Ka wanke hannunka. Ka wanke hannunka kafin ka ci abinci.
Waye kafin ka ci abinci ya kai girki?
Eh, to, amma dai ana magana in za ka ci abinci. Ahmad, ka zauna ka ji abin da ake faɗa. Kana so su yi maka wayo su su ji kai baka ji ba? Yawwa, ka nutsu ko? Sai mu ci. Masha Allah. Abu na gaba aka ce usa'idu ummi fi ihdari ma astati'u min at-ta'am. Fi ihdari ma astati'u min at-ta'am. Aka ce ya ce yana taimakon maman shi abin da zai iya idan tana shirya abinci. Wato ashe idan mama tana girki ba zuwa za ka yi ka je ka zauna kana ta danne-danne da tab ba, ba zuwa za ka je ka yi kai ta game ba, ba zuwa za ka yi ka je ka yi ta kallon TV ba. Me ya kamata ka yi?
A taya ta.
Ka je ka taya mama da abin da za ka iya, kamar su ne, kamar ɓare magi,
A wasu
Yanka albasa.
Yanka albasa, yanka albasa.
Daka barkono.
Yanka albasa? Kin iya yanka albasa? To me kika iya?
Kayan miya.
Grating kayan miya.
Ko blending ɗin juice.
Blending ɗin juice.
Ga su wanke shinkafa ma.
Har da su wanke shinkafa? Masha Allah. To boys fa, me kuke yi? Me kuke taya mama?
Ni? Ɓare magi.
Masha Allah. Yana taya mama ɓare magi ko? Ashe ka iya ɓare magi. Ana taya mama ɓare magi. Mama ta ce miƙo min kaza, sai ka miƙo. Ta ce ɓare min garlic, sai ka ɓare ko? Duka ka iya ashe. Masha Allah. Abdulwahab, kai me kake yi? Me kake taya mama? Ɓare magi kai ma? A'a, da me kuma? Da wanki? Wankin me? Wankin plates? To masha Allah. Abin da kaga za ka iya in mama tana girki, sai ka je ka taya ta ko? Ka je ka taya ta shirya tebur ne, ka taya ta ɓare magi ne, yanka albasa, wanke shinkafa, duk abin da za ka iya sai ka je ka taya mama ko? Sai kuma abu na gaba, sai ka ce kafin a ci abinci sai ka ce bismillahi qabla ta'am, kamar yadda Malam Ibrahim ya gaya mana ko?
Yace kafin ka fara cin abinci ka yi mene?
Wanke Bismillah.
Ka yi Ka yi bismillah. Aka ce bismillah qabla ta'am wa idza nasitu, idan ya sammillaha qabla ta'am, ya ce ka ambaci sunan Allah
kafin ka cin abinci.
Wa idza nasitu, idan ya manta kuma, faqul athna at-ta'ami, sai ka faɗa a lokacin da kake cin abinci, bayan ka fara sai ka tuna ban yi bismillah ba fa, sai ka ce bismillah
awwalahu wa akhirahu.
Mun gane?
Eh.
Wata rana kakan manta ko yunwa ya dame ka, watakila ka dawo daga school, kawai ka je ka wanke hannu. Wani ma baya wanke hannu, kawai sai ya je sa abinci a gaba kawai ya fara. To kin gani, wani lokaci sai ka fara ci sai ka tuna la ban ce bismillah ba, sai ka ce bismillah awwalahu
wa akhirahu.
Sai kuma abu na gaba shine kul biyaminika.
Wa qul
A kul biyadika al-yumna, aka ce ka ci abinci Na dama, ka ci da right hand, ba a cin abinci Ko wala tabda bi ta'ami qabla al-abi wal ummi aw man huwa akbar minka sinnan.
da hannun dama. da haguna.
Aka ce kuma kar ka je kawai an ajiye abinci, abincin na kowa da kowa ne, kawai sai ka je ka fara ɗiban abinci kafin mamanka da babanka ko kuma yayyunka su fara ɗiba. Ana so ka bari sai su sun fara ɗiba
Ka ɗiba.
Suka ce in su suke baka da kansu, to shi kenan. Mun fahimta? Amma kar a ajiye abinci general na kowa da kowa, kafin mama da baba su ɗiba kawai ka je ka gama ɗiba, ba a yi. Mun gane? Ko yayyunka ma sai ka jira su ɗiba tukunna, kai ma sai ka zo ka ɗiba. Kai ma ƙannenka sai su jira sai ka ɗiba
kafin su ɗiba.
Su ɗiba. Ga wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ladubban cin abinci. Yace aka ce in an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi kai ma sai ka ce sallallahu alaihi wasallam.
wasallam,
Ko Hamdiya? Aka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya gulam.
Samillah.
Masha Allah.
Yalika wa
Kullu ma yalika.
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 Wa kul ba wa kul ba. Kul shine ka faɗa ko? Kul shine ko?
wa kul.
Aka ce ya gulam, ya kai yaro ko, sammillaha
Wa
Wa kul mimma yalika.
Yace ya gulam sammillaha, idan zaka ci abinci ya kai yaro ka ambaci sunan Allah, wato ka ce me? Ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka ce bismillah ko? Wa kul bi yaminika, kuma ka ci abinci da hannun damanka, ka ci abinci da right hand ɗinka ko? Wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da yake gabanka. Kar a zo a sa abinci a plate za a ci, kawai Abdulwahab sai fara cin tsakiya, ko kuma kawai sai Asma'u ta sa hannunta a gaban Hauwa. Ba a yi. Ina ya kamata ka ci?
Gabanka.
Gabanka ko? Aha, saboda in kana cin abincin gaban wasu kana inviting shaitan. Ka ci iya abin da yake gabanka ko har ka iso tsakiya. Mun gane? Amma kar ka ringa jumping, hannunka yana nan yana can yana nan yana gaban wancan. Babu kyau ko? Sai kuma aka ce la tarfud ma yuqaddamu laka min at-ta'am. Idan aka baka abinci, idan mutum ya yi offering ɗinka abinci, kar ka ce a'a kai baka so. Mun gane? Amma ba irin ba a hannun kowa ba fa. Yanzu zamanin yanzu yanda muka san, aha, ba kamar da ba ne, ba kowa ne zai baka abinci ka karɓa, musamman a waje kawai kana tafiya a hanya sai ka ga wani ya baka abinci ya ce maka gashi, kawai sai ka sa hannu ka karɓa. Aha, sai ka ce alhamdulillah, na gode ko? Amma in wanda ka sani ne fa, in wanda ka sani ne ba kyau ka ce a'a ba ka so, sai ka karɓa abinci sai ka ci da bismillah ko? Mun gane? Hatta wa in lam tuhibbuhu lakin kul ma tuhib wa watruk ma la tuhib. Aka ce har ko da abin da aka baka baka so, kar ka ce kar ka ki. Aka ce kul ma tuhib watruk ma la tuhib.
Kawai idan aka baka, kar ka ce ba na so, ka karɓa. In kana so ka ci, in baka so kuma shikenan sai ka bar shi. In mutumin ya matsa za ka iya ci. Mun gane?
Eh.
Sai aka ce kuma عن أبي هريرة رضي الله عنه قال sai an أبو هريرة, mun san Abu Hurairah ko?
Eh.
Yace ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط.
قط.
Yace Annabi Muhammad bai taɓa ƙin wani abinci ba, a bashi abinci Annabi ya ce a'a, shi baya so ba, ko da wasa. Annabi bai taɓa yin haka ba. Idan ka bashi abinci zai yi godiya ya karɓa abinci.
Zai
Mun gane?
Eh.
In ishtahahu akalahu, idan har yana son abincin to zai ci.
Wa illa tarakahu.
Akalahu wa illa Idan kuma baya so sai shi kenan sai ya bar shi.
Tarakahu.
Mun gane?
Eh.
Rawahu Muslim. Muslim ne
Rawaito.
To sai malam kuma yake ce mana, yace la ta'kul wahdaka, yace kar ka ci abinci kai kaɗai, kar ka ringa rowa. Wasu mutane sai suna gani kamar abinci mai yawa su ci su kaɗai su ƙoshi dam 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 shine abinci. Ba haka Musulunci ya koya mana ba ko? Musulunci ya ce me? Albarakata fil jama'a, albarka yana tare da Idan za ka yi abu tare da jama'a to sai ka ga Allah ya sa wannan abun sosai da sosai.
jama'a. albarka
Mun gane? Wa ta'amul wahidi yakfi al-ithnayn, abincin da mutum ɗaya zai ci, mutane biyu za su ci kuma su ƙoshi. Mun gane?
Eh.
Za miki abinci, ƙawarki ta zo ko kuma wata baƙuwa ta zo, ki ce ai ni kaɗai ne, abincin nan ba zai ishe ni ba. Manzo Allah ya ce abincin da mutum ɗaya zai ci. Ahmad, ba ka jin abin da ake cewa?
Amma dai za ka iya cin abinci kai kaɗai, halal ne?
Eh, za ka iya cin abincin kai kaɗai, amma idan da wani Ko in ba kowa.
In ba kowa.
Haka idan da kowa ma, ba wai an fi so ka ci da wani. Idan wani yana buƙata, ko da abinci rabonka ne kai kaɗai, sannan ka ga wani gashi nan yana da buƙatan abinci, ka yi inviting ɗin shi ku ci tare. Sai ka ga abincin da za ka ci kai kaɗai, in kuka ci ko biyu ma sai ku ƙoshi. Mun gane?
Eh.
Kar ka yi rowa ka ce wai dan abinci rabonka ne kai kaɗai to wani ba zai ci ba. Mun fahimta?
Eh.
In wani yana nan yana buƙatan ci, yana da buƙatan ya ci, ka bar shi ya ci. Sai Allah ya sa muku albarka a cikin abincin, ku ci har ku ƙoshi. Mun gane?
Eh.
Kuma yake wa ta'amul ithnaini yakfi al-arba'a. Haka abincin da mutum biyu za su ci, mutum huɗu ma za su ci kuma su ƙoshi. Mun gane?
Eh.
Muna fahimta? Wa ta'amul arba'a, abincin da mutane huɗu kuma za su ci, yakfi maza yakfi thamaniya. Abincin da mutum huɗu za su ci su ƙoshi, haka mutum takwas za su iya cin shi su ƙoshi.
ƙoshi.
Mun fahimta? Saboda haka duk lokacin da muka ga muna da abinci, sai kuma akwai wasu mutane da suke jin yunwa ko kuma suke da buƙatan abinci suka zo, ko a makaranta ne, ko a gida ne, ko a unguwa mu bar su su ma su zo su ci tare da mu ko?
Ko a ne, ko a
Aka ce albarkatu fil jama'a. Albarka yana tare da jama'a. In kana son abin ke albarka to ya zamana akwai jama'a a cikin wannan abu. Mun gane? To sai kuma ga wani abin da malam yake gaya mana wanda ya kamata mu kula da shi. Abdul Wahab, anta ma'ana? Anta ma'ana? Tayyib. Yace la ta'kul kathiran. Kar ka zauna ka ci abinci da yawa. Asma'u, kar ki sa abinci da yawa a gaban ki kawai ki ta ci, ki ta ci, ki ta ci. A'a, ba a yi. Ko? Abinci da yawa, in ka ci da yawa me zai saka?
Sai ka
Za ka zama weak, za ka zama kana da kasala. In ka saba ci ka zo ka yi ta ƙiba, ka yi ta ƙiba, ka zo ba za ka iya tashi ba, ba za ka iya yin abubuwa da yawa ba.
Ba zai sa ka tashi ba.
Mun gane? Wala tashrabu kathiran, haka kuma kar ka sha ruwa ma sosai ko kuma abin sha. Kar ka ringa shan abu kullum kai da yawa.
Ko kar ka sha juice
Ana so komai za ka yi, ka yi shi moderate, ka yi moderate. Kar ka yi abubuwa over, over, over. Ba su da kyau, bai da kyau. Bature ya ce too much of everything is bad ko? Duk abin da za ka yi shi da yawa da yawa to ba shi da kyau. Ko? Hatta tamlau batnuka, kar ka ci da yawa ko kuma ka sha da yawa har cikin ka ya cika dam dam dam, ka gagara tashi, sallah ma ba za ka iya yi ba. Ko?
Sujjada.
Sallah ma ba za ka iya, ko kuma ka zo sujjada kawai ka ji abinci kamar zai fito ta hannu.
Wa ai sai ka gani haka.
Oh, haba.
Kamar ban da yawanci.
Haba, ke ma ba ki da yawan cin abinci? Hamdiya fa? Anya Hamdiya kam tana ci da yawa ko?
Kullum ɗazu ma kaɗan kaɗan na ci abinci na.
Kaɗan ma kaɗan kika ci.
Hauwa ma kin ga ta yi zafi ba ta yi kuma.
Ko kuma ba kya son cin abinci, shi yasa ba ki da ƙiba saboda ba kya cin abinci sosai. Masha Allah. Abdulwahab fa? Kai ma ba ka cin abinci sosai? Ibrahim fa? Kai kam kana ci.
Ina ci.
Ah,
A da ganin shi yana ci.
Ahmad fa?
Ina ci.
Sosai sosai? Da yawa? Kaɗan kaɗan ake so a ci abinci ko? Kar ka ci yadda cikin ka zai cika sosai ka gagara tafiya.
Tashi.
Kuma aka ce ina muka tsaya? Hatta tamla'u batnuka ko? Walakin ij'al thuluthan li ta'amika. Ka raba cikinka kashi uku. Kashi ɗaya sai ya zamana na abinci ne ko?
Na ruwa.
In ka ci abinci ba sai ka ji ka ƙoshi damdam ba.
Kashi ɗaya na numfashi.
Kashi ɗaya ya zama na abinci.
Na numfashi.
Wa thuluthan li sharabika. Kashi uku na biyu ya zama na
Na ruwa.
Na ruwa.
na ruwa ko? Sannan kuma wa
Na uku
Na numfashi.
thuluthan li nafasika, ya zama na
Na numfashi.
Numfashi.
numfashi wanda za ka dinga numfashi. Kuma da gaske ne in ka ci abinci sosai ka sha ruwa sosai numfashi ma sai ka gagara yi.
Shaƙar In za ka tattoshe musu hanya za ka shiga masaki.
Za ka toshe hanyar shiga da fitan numfashi ko? Rawahu Muslim. Wannan Muslim ne ya rawaito.
Ya rawaito.
Ya ce amdighu jayyidan wala akulu bi sur'a. Idan za ka ci abinci ka yi grinding abincin da kyau da haƙoranka. Ka tauna abincin da kyau da kyau a cikin natsuwa, kada ka ringa sauri sauri ham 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 kawai.
Ba.
Kawai har kana
Damu da damuwa.
Ana son cika abinci a cikin mene?
ka cinye.
Nutsuwa.
Nutsuwa.
Cikin natsuwa ko? Masha Allah. Ahmad kana ji? So abu na gaba kuma me aka ce? Aka ce la anfukhu fi ta'ami idza kana sakhinan liyabrud. Kada ka ɗauki abinci ka ringa hura shi dan yana da zafi ka ce kana so yayi sanyi, ba a yin haka, ba a so. Mun gane?
Zaka iya ɗaukar mafifici fifita.
Aha, za ka iya yi da mafici ka fifita ko kuma ka sa fanka ko kuma ka bar shi yayi sanyi sai ka ci, amma kar ka ɗauka ka ringa yin
Ko ka sa fanka ya hura shi yayi sanyi.
Da bakinka ka ɗan fifici, eh.
numfashi kana hura shi da baki don yayi sanyi. Mun gane? Ya ce akulu bi thalathati asabi' wala akul bi isbi'aini aw isbi'in wahid thumma wurin ya ina yake? Ya ce yana in zaka ci abinci ka ci da menene? Da yatsu guda uku. Sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in zai ci abinci da yatsu nawa yake cin abinci? Da yatsu uku. Mun gane? Idan ka ci da yatsu duka babu laifi, amma in kana so ka yi sunna da yatsu nawa ya kamata ka ci?
Ka ci da yatsu uku. Uku.
Da yatsu uku kamar yadda Annabi yake yi. Yace kuma shi baya ci da yatsu guda biyu, haka kuma
Baya ci da yatsu guda biyar sai da yatsu uku.
Ya.
Ya ce kuma idan ya gama sai ya lashe hannun shi, shi ma sunnan Annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
Mun gane?
Eh.
Yace idza saqata minni ba'd al-akl la armihi. Idan ina cin abinci sai wani sashi ko wani ɓangare na abincin ya faɗi a ƙasa.
Ko irin su ɗan wake.
Za ka iya ɗan
Sorry, baya yarwa kai, shi da kanshi idan yana cin abinci baya yadda abincin a ƙasa. Mun fahimta? Yace idan kuma ya faɗi unadhifu ma bihi min adha wa akuluhu. Idan kuma ya faɗi sai ya ɗauka, sai ya cire inda datti ya taɓa, sai ya ci sauran.
Za ka iya ɗauka ka ci. Ka ci. Sai ka ci.
Mun gane?
Eh.
Eh.
Sannan abu na gaba ya ce ba'da an antahi min ta'ami aqulu, idan ya gama cin abinci kuma sai ya ce me?
Eh.
Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqani min ghairi hawlin wala quwwa, ko kuma kawai ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah. Khayra hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillah.
Mun gane? To wannan shine ƙarshen ladubban abinci.
Eh. Abinci.
Bamu da lokacin da za mu ce kowa ya faɗi abin da ya karanta. Mace guda ɗaya ta gaya mana abin da ta koya. Bari Hamdiya ta gaya mana. To, taimake ta.
Eh. Ni na koyi in za ka ci abinci za ka iya ci da yatsu uku, kuma na koya in dai ka zo cin abinci ba wai kana hamhammawa da
Kar ka ringa yi da sauri-sauri.
Kana ci a hankali a hankali, kuma na koya rashin rowa, za ka ɗan.
Masha Allah, masha Allah. To waɗanda suke gida ma zan so tsakanin su su faffaɗi abubuwan da suka koya kuma su yi amfani da shi. Babu lokaci, da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.